Mutum da talawa izu 30 a gidan bal. Ka ga mutum da talawa izu 20 a sinima, ala gafata mala. Wa ake kira malami ka gan shi, ala gafata mala. Ban ce ba malamai ba, da malamai, amma wanda ake yanzu a ce ka nemo malami sai ka gama da ni. Tab gaibu. A to ina karatu? Masai da laya, masai da magani, mu karɓe sadaka, balle kuma ka ga malami a sakatariya. Wa ake kira malami ka gan shi? Wanda za ka ɗauki kamar 100,000 rafa ta naira yanzu kamar Malam Muhammadu, kai ku sauka daga nan, duk ku tashi daga nan, ku tashi. Duk ku tashi daga nan ku koma baya, ana sallah kuna magana, duk ku fita waje. Ku fita waje da Allah. Ku fita waje na ce muku. Ana sallah kuna magana, ba kwa girmama sallah, in ba za ku yi sallah ba, ba za ku yi shiru ba. To kan ga ala gafata malam, duk mutumin da yake da hankali a duniya, yake da natsuwa, wa ake kira malami? Wanda za ka ɗauki kamar 100,000 ka kai masa. Ka ce malam gashi a wai baba 100,000. Yanzu kamar Malam Muhammadu shi abuka yake daga salatin annabi sai hailalla sai zikirin annabi Muhammadu. Wallahi sarki shugaban ko gwamna ne ya ce ba zai je ba saboda zuhuda a ƙasar Zariya yake. Zamanin Obasanjo, Allah ya tsinewa mai ƙarya. Daga Abuja Atiku ya sa aka zo aka ɗauke malamin. Ta sai Abuja malami a cikin jib. Inna lillahi wa inna ilaihi. Aka kai shi har gaban Atiku. Atiku ya ce malam kakka firgita, kakka ji tsoro. Na ji labarin ka kana da tsoron Allah. Shine na sa aka ɗauko min kai. Malam ba wani abu za a yi ma ba. So muke a samu almajirai. Nawa za mu baka? So muke a yi mana kwangila ta addu'a akan Allah ya ba mu mulkin Najeriya. Wallahi malaman su yi fashi da kuka. Da ƙyar aka lallashe shi. To irin wannan malamai ba za su karɓi komai ba. Ko miliyan 1000 ka bashi ba zai, in ya ce Allah ya tsine ma rasuwa za ka yi. To ai bai ci haram ba. Amma malami ya ce ka guji duniya, shi ya hau jib. Ya ce ka riƙe zikiri, shi ya tafi Ingila. Yana daga loja a Amerika zai aiko ku ku ji tsoron Allah, shi yana loja a kwance. To ashe kaga karatu daban, tsoron Allah daban. Da karatu zai hana a shiga wuta, to da shedan bai shiga wuta ba. Malam bin Amna dan Ba'ura ka gan shi malami ne. Idan yana karatu imanta musulmi ina ne nan. Idan ya cire kansa wallahi baba a Allahn Allah zai gano karatun ya ci gaba yana wuta. Shedan a sama ta ɗaya shekara 10,000 yana limancin mala'iku, sama ta biyu 20,000, sama ta uku 30,000, sama ta huɗu 40,000, sama ta biyar 50,000, sama ta shida 60,000, sama ta bakwai 70,000. A gidan aljanna shekara 80,000 shedan yana bauta wa Allah. Baba ka ga abin da shedan ya yi wa Allah. Duk yaro na gaba ya tsuguna saboda darajar Annabi Muhammadu. Shedan ba giya isha ba, ba zana'i ba, ba caca'i ba, ba la'ada ya ci ba. Me shedan ya yi wa Allah, Allah ya tsine masa albarka, ya koro tsinanne daga aljanna. Allahu akbar. Lokacin da Allah ya nufi zai halarci baban mu Annabi Adamu, sai Allah ya tura mala'ika birnin Ayula su ɗebo taɓo za a halarci Annabi Adamu. Mala'ika ya yi haka zai ɗebi ƙasa, ƙasa ta yi masa magiya. Ta ce, don Allah, don annabi kada ka ɗebe ni, ya dawo ba ƙasa. Allah ya ce, a, ina ƙasar da na ce ka ɗebo? Ya ce, ta hana ni da girman ka. Saboda an taɓa yin halitta ta yi sabuwa ya ka halakar da ita. Shi yasa ka ji mala'iku suka ce, Allah subhanaka, Allah tsarki ya tabbata a gare ka. Yanzu Allah ka sanya khalifa a bayan ƙasa ta dinga barna. A na goma mala'ika ya je ƙasa ta yi masa magiya, sai da mala'ika 10 ya je. A na 11 sai Allah ya tura Azra'ilu. Mala'ika Azra'ilu ya yi haka zai ɗebi ƙasa da ta yi masa magiya ko kallon ta bai ba. Ya fi Allah ya ce to kai za ka dinga ɗauko rai. In an yi halatta kai za ka dinga ɗaukar rai. Sai aka suranta baban mu Annabi Adamu, ga hannu ga ƙafa ga ido amma ba rai. Sai aka jingine shi a bangon aljanna a haka. An ce wata ran shedan ya zo wucewa, ya kalli Annabi Adamu ya ce, o ka ga wata halitta kuma ga ciki ga baki ga kai ga kunne, wannan halitta ta game da wahala. In kana gudun wahala kar ka zo duniya. Ehe, in dai kana gudun wahala to.
Idan uwarka ta yi nishin naƙuda ta ce ce ne amma in dai ka sake ka faɗo, to ai saboda ka san cikin bala'i ka zo. Malam da Allah alheri ne ka zo waje kana kuka? Tun nan da kuka maka faɗo. Inya inya ka faɗo cikin hau, cikin masifa, cikin kyashi, cikin ƙin juna. Farkon hau ɗin da za ka fara gani da ka faɗo da kuka sai a samu reza sabuwa dal a yanke ma cibiya, masifa biyu. Daga nan tsudum sai ka ji ka a ruwan zafin wanka, masifa uku. Daga nan ka ji an ce cikin ya kumbura, kashin haƙori, kyanda iki, a kamo shi a mai kaciya. Da ka zama ɗan ƙwage kuma sai ka zama baka ji. Kashe ka dangaru, kamun gafiya, dokin kara, gara taya, ka dawo kafa ka yamama, kun dawo daga kaso ka dangaru. Da ka zama saurayi kuma sai a firgita nema, daga nan halle ga fataka ona ka da arewa, ka ci gujin kai ne mai gatar babara, a ci Wudil, a ci makula, a ciyo Garko, kai ta garauniya a rana da yar dila. Daga nan sai a yi ma aure. Yakwa! Sai ka yi kamar wata 10 kana yawon kasuwa da yar dila, iya ɗinkin ƙaramar sallah sai ya cinye abin da ka tara, sai ka ƙara firgita dama a hau ka zo. To a sanda aka busa ran Annabi Adamu, Allah ya umarci mala'iku su yi sujada ga Annabi Adamu, duk mala'iku suka yi sujada, amma shaidan sai ya tsaya a tsaye. Kaga Allah ina da ikon da zai aiko mala'iku su kama shaidan su kareraya, tunda Allah ya gama da Adawa, Samudawa, Irama, Ashabul Rasu, Qauma Tabba, Fir'auna, da Qayanusa, duk Allah ya gama da tsinannu. Shaddadu ibn Adu kuwa Allah ya tsine masa albarka. Da kaji an ce Shaddadu ƙarfi, Adu Adawa, su ku Adawa Allah ya ce ban taɓa halitta mai girman su ba. Dan sai ba Adu ya shekara kamar 700 a ce ya kamata a yaye shi. Kakai mamaki mala. Manyansu da fata giwa suke guga, da giginya suke sakacen haƙori. Idan za a yi wa ba'ade aski, jikokinsa dai taro kamar su 80, ya zuba su a ka, sai sun daɗe suna askin, a masu askin wani bai ga ɗan uwansa ba. Wallahi ba'ade guda ɗaya daga nan Wudil ce na tafi Kano, sai ya je kamar ‘yar gaya kana hango tudun duwawansa. Amma da suka ce sun fi Allah ƙarfi, kaga yadda Allah ya musu. Kai wane mutum? To banda Allah ba zai ɗaure ka ba igiya ka shekara baka leko ba. Kai Allah da iya ɗaure ba igiyar rama ba ta zogale ba, shi yasa ka ji an ce a ji tsoron alkiyama, saboda ita alkiyama wuni ɗaya ne, amma da za ka miƙe haka a lahira da aikin annabi 70, to gani kake ba za ka tsira ba. Saboda ita alkiyama abin da ya sa kaga an kira ta ranar masifa, ranar tonon asiri, ita kowa yana gun, kowa ya zo, ita ba dama a ce wani bai zo ba. In kai tsinanne ne ga tawaga Fir'auna, yan birni tsirara, yan ƙauye tsirara, yara tsirara, shugaban ƙasa tsirara, mataimakin shugaban ƙasa tsirara, ciyamomi, yan majalisu, kantomomi, daraktoci a dabaila, SA, hakimai, dagatai, masu unguwanni, sarakunan fawa, sarakunan kasuwa, duk an tsaya a filin alkiyama tsirara. Ranar ma Allah zai ci giya mai mulki. Wake da mulki a wannan rana mun yi kurum. Da za ka ɗan raba kusa da gwamna ka ce excellency ana magana. Wane mutum ya kama kura? Wallahi tallahi baba dattijo, wannan sarki Shaddadu da iga Allah ya bashi ƙarfi, ka san ko yanzu mutum Allah ya bashi abu uku fa sai abin da Allah ya yi. Ƙarfi, kuɗi, lafiya. Yanzu ka ji mutum yana ai mu ne Wudil, to ku ne kabari, ku ne kuma filin alkiyama Alhaji an je hisabi. Duk wanda kaga ya mutu ya samu aljanna to aiki ya tukuru, saboda duk malamai ba sa gaya wa masu kuɗi gaskiya, saboda me? Shinkafa Dangote, garwan manja, garwan man gyaɗa, ragunan layya, umara, kujerun haji. Shi yasa duk inda mai kuɗi yake ya tsana talaka, saboda mai malami baya gaya mai gaskiya. Sai dai ka ga malamai, wallahi tallahi inda malamai suna gaya wa masu kuɗi gaskiya, in an samu talaka a jihar Kano, Allah ya tsine min albarka, duk Kano ba za a samu talaka ba. A duk masu kuɗin taimako suke. Ko a rediyon nan da za ka ji an ce ai Alhaji wane ya ɗauki nauyin aikin koda an kashe miliyan 20. Wallahi tallahi ko ubanka ne ba dan Allah ya ba, Allah gafata mala ta wata manufa yi.
Amma talaka ina cikin masifa da bala'i da hau, malamai ba za su gaya wa masu kuɗi gaskiya ba, sai dai su ci rawani su je gidan mai kuɗi, tsoronsa suke yi. Sai dai su lallaba shi, ai Alhaji duk wanda ila fala raka'a biyu ranar alkiyama kafaɗa da kafaɗa da annaba za su aljanna. Allah Sayyidina Ali kuma ya biyo ku a baya ku su Sayyidina Umar. Ko ku sai kun jera da annabin saboda kayi lafila raka'a biyu kuma ya zo ya tafi da Sayyidina Ali, ubanka za ka ci a lahira. Idan akwai lafilar da za ka yi kujera kai da annabi, Allah ya tsine mun babu. Kwaɗayi ne. Sahabban annabi Muhammadu su miƙe a lahira, wani an masa kafa ɗaya a yaƙin Badar, wani an soke shi a yaƙin Uhudu, su miƙe jina-jina a lahira. Ka yi ka miƙe ka ci galila, kullum ka hau element a cikin AC. Faro abin kuma kujera kai da annabi. To in an baka labarin Sayyidina Ali za ka ce duk inannu ne mu. Idan an baka labarin Sayyidina Umar aikin da iyo musulunci, in kai mai kuɗi ne da kanka za ka ce kai tsinanne ne. Malam ba wata lafala da za ka kujera kai da annabi, kwaɗayi ne. Ai Alhaji duk wanda ya gina masallaci za a yi mai gida a aljanna. Duk masu kuɗi ba su da aiki sai gina masallaci. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, ala gafata malam, yanzu mun fi buƙata abinci akan masallaci. In ka faɗa a wani gun sai a ce kafiri ne kai. Amma ka sayi buhun shinkafa miliyan 1, buhun gero miliyan 1, buhun dawa miliyan 1. Kowane gida a Wudil ka ba da buhun gero ɗaya, buhun dawa ɗaya, buhun shinkafa ɗaya da 100,000 na cefane. In ba ya fi ka gina masallacin miliyan 100 ba, Allah ya tsine min albarka, tun mai tambaya ya shigo. Ka gina mai sallah ai. Ka kifta uwarka ido. Ko sa kai Allahu Akbar sai ka tuna gitere. To an samu matsala a sallah. Ehe, ni ne na tada sallah haka Allahu Akbar. Sai ka tuna giteri, za ka iya sallar? A tsayen za ka ce assalamu alaikum. Ka je ka ci giteren ka yi ƙin, sannan ka ɗora sallah a natse. Daga nan har Madina haka karatun yake, wanda bai yadda ba ma ubansa. Ko ga malamai a gidan mai kuɗi, ai ranka ya daɗe, ita aljanna ana siyanta da kuɗi. Ƙaruna mugun ta iye ba a sayar mai ba. Ko ga malamai sun kima rawani, kowa da leda aljihu wajen addu'a uku saboda zuba waina, su je su kane kane a tsakiya. Kul huwallahu kafa uku kan ayi ɗaya, Fatiha da alamashara kan ka haɗi yawu an ce alamashara bakwai, shi bai ba ku ba ku yi ba. Da can wani sai ka ji ya ce bismillah 19, to me ya ci ɗayar? Wallahi tallahi malam, ni jikan malam na gaya ma, da masu kuɗi suna taimako in an samu talaka a jihar Kano, Allah ya tsine mu. Malam a Kano muna da wanda zai iya riƙe Najeriya shekara 10 ba gira. A daina haƙo mai a zira mai ido da shi da Najeriya. Idan bai riƙe ta shekara 10 ba giran ba, kada Allah ya ban ladan azumin da ne a bana. Kai, a Kano muna da mai kuɗi ɗaya da zai raba dukiyarsa biyu, ya ɓoye rabi ya dinga ba 'yan Kano miliyan 30 30, lokal game 44. Idan ya girgiza a dukiyarsa Allah ya tsine min albarka, wallahi tallahi. Ko kamfanin Dangote na siminti na Obajana, ribarsa ta wata ɗaya sai ya ciyar da Kano shekara 10. Ba sa taimako sai dai da azumi salar da kwai katar kabuta ruwan jo shafarma shafarma kokonan lakasera su ci dabgen kaji, kuma sai ai kunu a fito da shi bakin gate. Kuma ka ji wani shege a dai, ai Alhaji Mu'aza ya an yi kunu, na zuba kunun a wani waje. Kunun uwarka, algafata malam, baka bari talaka ya mata a bala'i ku karasa talaka. Najeriya Allah ya mana arziki amma ba mu da jagorori. Yanzu me yasa kaga duk wani tsinanne baya son Buhari? Duk duniya Najeriya ce ta shida a arzikin man fetur, arzikin tataccen mai Najeriya ce ta ɗaya, arzikin faɗin ƙasa mu ne na huɗu, arzikin tattalin ma'adanan ƙasa Najeriya ce ta 41, arzikin waken suya mu ne na shida, arzikin katako mu ne na huɗu. A arzikin shanu da awaki duk duniya daga Najeriya sai Indiya. Amma taki ya fi ƙarfin talaka saboda tsabar barayi, mutuwar zuciya irin ta Najeriya, manyan barayi ne. Taki ya fi ƙarfin talaka, mutum 10 za a ba buhu ɗaya, Allah ya tsinewa mai ƙarya, mutum 30 buhu uku. Kuma da yake mu ma talakawan a cikin mu akwai tsinannu, Sai a duba wani ɗan akuyan a bashi 20,000 ya tafi kowane gauta ya ce an ba da taki, saboda tsabar tsinanne ne kai. Ni ne Ado mazabar da bakere kantoma ya ba mu taki, mutanen kan wagarki ya caro ba baya madi da ɗan sade da tsangayen mato da na huce da gidan luri da an raba taki, wasu ma a kwari suke raba takin a kwarin. To malam, ya za ka yi da ni? Kwanan tona a gidanka yake ko kan toma Wudil bai san mai maula ba. Ni ne Alhaji Abubakar jikan malam kwikwiyan kura, kashe ka alhaki barin ka takaici in kunne ya ji. In kunne ya ji. Wallahi baba, a Indo Stadium, Indo Stadium tamu ta Kano, a filin polo, wallahi tallahi da aka doka ganga siyasa shekara 4 da ta wuce, da ido na na ga ɗan arewa musulmi da hula ya zaro azzakari ya yi fitsari a tsaye. An taru ana dariya, aka ce wane ya aka yi? Sai ya mai fitsari a tsaye. Tsoho ɗan shekara 70 ma bai taɓa ganin bala'i irin na bana ba. Yanzu ka kalle maka ma an ji gabiri. Yanzu nan ka kanka, yanzu nan wani da kahon kiyama a hannunsa yake, wallahi busa bai da a mutu. Ya tashi ba mata labi ga kahon kiyama a hannunsa. Wani ya wuce da zabgegiyar jib ta miliyan 7, busa bai da a mutu. To ashe kaga duk wanda kaga ya mutu ya samu aljanna aiki, sallah dan Allah, azumi dan Allah, ka bi uwa, ka bi uba, ka bi tafarkin Annabi Muhammadu, ba garaya, ba goge, ba MP3, ba dindifa, ba jauje, ba ka bal, ba ka kallon bal, ba ka da talabijin, ba ka da bidiyo, to ka tsira a lahira. Wanda ba shi da talabijin a yanzu, ba shi da bidiyo, to ya kama hanya cika da imani. Malam, ba ka da talabijin ba bidiyo, to ai kai kuma shikenan sai a yi ma murna, saboda ita talabijin da bidiyo, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Na tambayi malam namu, duk yaro ya tsuguna saboda darajar manzon Allah. Na ce akramaka Allah, mun yi wani shiri a rediyon Kaduna, sunan shirin Hannu da Yawa. To da na yi bayani akan talabijin, malamai suka yi man ca, ka san abu ya zama da yawa sai a mai da hi jiki. Ai ba kuma ya da an saba, to da an saba sai kuma a tafi wuta duka. Kawai dan karuwe sun yawa sai a ce to ai sun yawa, ya ba dama kawai a tazinar, ai sun rai sun ma yawa, kawai sai a ƙyale abu sasakai. Algaba ta malam, saboda talabijin ta yi. Amma ita talabijin da bidiyo kamar ganga ce. Dan yanzu da za ka je ka siyo ganga ba ka da alhaki, kiɗan shine gangar. Ai an fuskanta ku? Yanzu da za ka siyo ganga ka ajiye ta a zaurenka, in ta shekara 1000 ba ka da alhaki, to ai baka kiɗa ba. Amma ko kadangare ne imar maso ƙasa ta ce kwan, to kwan a jahannama. A yanzu mutumin da ya sai talabijin sai ya haɗo da bidiyo, Allah sarki, sai ya siyo kaset ɗin Malam Isa Waziri, Allah ya ji kansa, ko ya sai kaset ɗin Ƙala Rawi, ko ya sai wa'azin Bello Mai Tama, ko ya sai wa'azin Malam Jafar, ko ya sai wa'azin Malam Abubakar Gumi, ko ya sai wa'azin Malam Nasiru Kabara, ko ya sai lacca ta Malam Ibrahim Alzazzagi. Ai kaga yayi, dan shi wa'azi ba ruwanka da aƙida. Bishiya ɗaya ce a reshe muke rigima. Ko kare ka ji ina wa'azi, tsaya a gaban karen, ba ruwanka da kare ne, ka ji abin da zai faɗa. Amma mutumin da ya sai talabijin da bidiyo sai ya siyo kasa ɗin fasikan nan 'yan wasan Hausa, wanda suna ɗaya daga rushe tarbiyyar addinin musulunci a jihar Kano. Wallahi tallahi billahi lazi da a daina wasan Hausa a jihar Kano, a daina wasan Hausa a yanzu, a dakata haka, in ba sai an shekara 40 ba a gyara bannar da suka yi ba, Allah ya tsina cutar da suka yi ba addinin musulunci. Kaga mutum ya sai talabijin da bidiyo, an sai kasa ɗan wasan kwaikwayo, wata dan ƙareriya, a samu wani shirgejin ƙato, wani rikakken zindiƙin tsinanne makiyin Annabi Muhammadu. Haka za a haɗa su ana kaɗa kwankwaso ana gwago tana girgiza, kai kuma kayi daga lo a gaban talabijin. Ai kaga da uwarka ce take rawa ba za ka kalla ba. Yanzu da wani zai ganka ya ce ai na gaja ta maka da Ali Nuhu suna rawa, faɗa za a yi. To ashe ba abin arziki ba ne kenan. Ko kuma wani game da kai ya ce a wani ashe an yi arziki, na ga yarka da Adamu Usha suna rawa. Duk wanda kaga ya mutu ya samu aljanna aiki. Dama ranar tashin alkiyama layi za a yi a lahira. Duk wanda ya aiki na gari ya karɓi littafinsa a hannun dama sai ya tafi aljanna. Wanda bai aiki ba fa. A kama kai ne kai ba soja ba, Wata ya ƙare, sojoji za su karɓi albashi, kai ba soja ba ka je ka bi layi. Sai an zo kanka a ce ina ID card, a wani bariki kake? Ka ce eh yalla bai, kawai zuwa ne. Kaga an samu akasi, ubanka zaka ci wallahi. To malamai ba sa gaya wa masu mulki gaskiya. Sarki ba shi da mai masa wa'azi sai dai a yi masa addu'a. Hakimi ba shi da mai masa wa'azi sai dai a yi masa addu'a. Dan majalisa ba shi da mai masa wa'azi sai dai a yi masa addu'a. Sanata ba shi da mai masa wa'azi sai dai a yi masa addu'a. Idan na yi ƙarya, ka ɗauki Alƙur'ani ka yi rawani da mai jan baƙi ku jefa da sarki. A ce kai ina za ka? Ka ce ya zan ɗan faɗakar da mai martaba ne. Zan ɗan yi wa sarki wa'azi, ni mai wa'azi ne daga gano, ga mai jan baƙi na nan. Wallahi ubanka za ka ci da kai da mai jan baƙin. Balle ka ɗauki ƙur'ani ka je wajen masu jajayen hulunan nan. Tab! A ce kai ina za ka? Ka ce gwamna zan wa wa'azi, ka ɗan tsohon rumbu za a yi ma. To abin da ya cuci ƙasar nan, talaka kakai ka ka shiga wuta. Karkashe. To ai ba taka bace. Yanzu sai ka mata sai ka je ka shiga wuta, to me ya kai ka? Taka ce? Duk Qur'ani ba inda Allah ya ce zan halakar da gari saboda talaka. Alqur'ani ido 60, aya 6,000 da mai tan da 14, bismillah 114, wakafi 8,008, nasu 120, kawlasa miliyan 1 da ƙwaya 9, ba miliyan 1 da ƙwaya 6, summa dubu hata dubu, summa ni 480, baƙaƙen Qur'ani 8,008,888. Duk Qur'ani ba inda Allah ya ce zan kifar da gari saboda talaka. To me ya kai ka wuta? Yanzu ana akwai wanda bai taba ganin miliyan 1 ba. Tun da a dangwali yawo a tasa a ce na miliyan ne, sai dai ka ji a inda ranka. Dan Allah me kai ka wuta? Me ka je? To ai ba taka bace. Hawa mota da kokowa talaka, riga da faci talaka, wando da faci talaka, garau garau, tsadan masara, wahala fetur. Yau in baka da kuɗi ko mutuwa kai, an daina zaman makoki. Allah ya tsinewa mai ƙarya. In kaga talaka ya mutu an haura kwana 7, to ana girki ana fitowa da shi. Talaka in ya mutu kwana 1 an naɗe tabarma. A uban wa zai wani ba a tuwo? Wani mai ɗan gemun ne zai miƙe, jama'a assalamu alaikum. Ya ca zai annabi ya hana, to ai bai ga zai ci ba. Amma da Abacha in mutu wani gemunsa ya kai wata 11 aka yi ana zaman makoki. Ka je ka ce annabi ya hana? Kullum sai an ci kaji, darjan kaji da farfesu na yan shila. Mutane da zabga wata 11 aka yi ana zaman makoki. Allah ya tsinewa mai ƙarya. Kai tayi daga nan. Nan Maryam Abacha ma ta ga ta yi zaune. Nan Maryam Abacha ma ta ga wankin yayya, ta ce a takaita a ɗaure Ƙur'anin duk a tashi yayi yau. Wani mai ɗan gemu ta yake, eh hajiya akwai falala a musulunci ma a iya shekara 2 in an duba kitabun dumuji. Kaji wani ɗan iska ne dumuji, ga su da iya kakale. Yan damfara banza kakale. Alfi'il al-madi huwa kullu fi'il yadullu ala kus in ya har hada iskancin sa sai ka rantse da Allah hadisi ne nan kwa da kansa ya hada. Talaka iba Allah. In ka ga mutum ya sai tirela, alallaka, faɗin baya, budul ya foma boji garma gonaki zabi agwaji flat obciya victora gold continuous discussion final discussion foma jin rafo marado NNC barama element tarata kanta fodu marsandi fijo anaconda siyana odyssey sharon. Yi ƙoƙari ka haddace Qur'ani. Duk wanda ya fi ka kuɗi tare salatin annabi. To ainihin inda duniya take burge ni, sai ka tara ka tara sai Allah ya aiko ka je. Yanzu ana can ana haka kabarin, kar ka ga mutum ya sa an gina mai gida obciya, ga fanka sama ga ta ƙasa, ga AC, ga bidiyo, TV mai kala, katifa mai sufurin, kafin mai tsada, roba silin jacuzzi, kujeru turka turka, amma duk gidan ba bulugun marama na 700, ba kawai naira 30, duk gidan ba ƙur'anin 2000 saboda tsaba asara. Ka zuba shadda ki walda ko excellency, ka buɗe firji ka ɗauko tufa da ruwan juice, gidanka salai zando duniya. An tura ge zu, an tura ge naira. Ka fito farfajiya kana kada tayar, direba ya ɗauko marasandi ka ɗura mai ashar. Uban wa ya gaya ma ita zan hauka mai da ita ka ɗauko element. Ka ba mai gila bam kamar ba za ka mutu ba, kana ana kona ga faro ga daily trust. Yan karya kashi a bakin yan alhaji a da lafiya, wai ka ɓata rai. Allah sarki, randa ka mata aka ɗoro ka a makara na ji tsinan nan zai ce a da lafiya.
Ko mahaukaci ganka a makara shiru zai ya san kai babbar tafiya. Duniyar banza, kar ka ga mutum ya sa an gina mai katon gida, ya ajiye buzu da torina ina masa gadi, ga karnuka kullum sai sun sha madara. Ka sa waya mai shokin kadangaru duk sun makale a waya. Sa shokin nan waya tana yi daga katangar buɗa sa sosai yayi tsaro ku. Allah duk bala'in tsaronka ka kai shugaban ƙasa tsaro. Shashashan banza shugaba daga bakin bila kan kaje asara sai ka samu gate 180. Shugaban ƙasa ruwa ba zai sha ba sai ya ɗora a kwamfuta in ta ce yes yes. Ko jirgi aka ajiye zai hau sai an tura esko jirgin sun ɗan yi fakare sun fito. A tura wasu su ɗan yi dub a jirgin kub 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 kib kib kib. In ma da mutuwa duk su dunguro su su mutu kan ya zo ya shiga in mutu. Ina Abacha, ina Yar Aduwa da Azra'ili ya zo Najeriya, kai ka nuna masa Abuja? Talaka iba Allah, yanzu ka kalle mu mune yan arewa an kife. Yanzu ka je Garki ka ga abin da zai ka ga yadda ake wulaƙanta dankali. Duk manyan mu na arewa walla in suna so mu ci gaba Allah ya tsini mun albarka. Ka je ga yadda ake wulaƙanta dankali wanda duniya tana alfahari da dankali. Alga duk madara mai kwakwar da muke sha a Najeriya idan ba da dankali ake yin ta ba Allah ya tsini mun albarka. Daga nan America, Ingila, China, Thailand, Gabon, daga nan har Ethiopia ƙasar Habasha ana kai dankali. Kuma duk duniya ba inda za ka samu dankalin da ake haɗa madara mai kwakwa da shi sai ka zo Najeriya. A Najeriya ma sai ka zo arewa, a nan arewa ma sai ka yi nan haka. Amma ka je ka ga yadda ake wulakata dankali, wai ka je buhun dankali 2000 saboda tsaban manyan mu sun cuce mu. Inyamurai su zo daga America su sayi dankalin su kai Lega a loda shi a jirgi, an kife mu, an ji a wayan mana da kai a nuna mana ina ake kai dankalin a samu kuɗi. Duk madara wallahi hatta suna garin fulawa mai kwabo da dankali ake. Yanzu ka ɗauki buhun dankali ka kai wa 'yan jami'a ba su san yadda za su yi masa ba saboda ba mu da communication. Ya za a yi mu inganta dankali mu kai shi mu samu kuɗi? Burin 'yan boko su yi ilimin boko saboda su yi sanata, su zama ɗan majalisa, saboda su zama ɓarayi, su dinga hawa jifa-jifai suna zazzare kuɗi, suna zare ido da kuɗinmu. Ka kalle mu duk a bala'i, duk a bushe, kuma da an rena mai wa'azi sai ya ce malam jimana. To in ji uwarka? Ni yanzu na yi kamar a yau ma da ne taɓar gaba an kashar kashar na buga waya gidan Buhari. Sakatare ya bugo waya sai na ji ana sori isa na ya tawai ga ashe ni ne sadan. Ba kai kake buri da sanyin jiki mai girma Janar Muhammadu Buhari, Allah ka dafa wa Buhari. Kuma wallahi tallahi mu 'yan arewa da mu da manyanmu idan ba mu haɗu mun haɗe kai a wannan shekara ba, na rantse da girman Ƙur'ani ido 60, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa kan mu yadda mu koma gidan jiya. Duk inda arne yake yana son arne. Yanzu gwamnan Bayelsa abin da ya sace tiriliyan 11 ya kai Switzerland bankin duniya. Ya shiga mata zai gudu aka kama shi. Duk gwamnonin kudu suka haɗe kai suka je har gaban Goodluck suka ce a sako gwamnan Bayelsa ya sace tiriliyan 11. Amma duk masu mulkin arewa da rababban sarakunan nan wannan mara ta kusan kashewa ba uban da yi magana a sako Almasafa sai Janar Muhammadu Buhari. Da ran Buhari ya bata har bila ya shiga. Ya ce to tun da ka saka gwamnan Bayelsa ina Almasafa, shekararsa 14 a bursa. Uwarsa ba ta da lafiya ba a bari ya zo ya duba ta ba, ta mutu ba a bari ya ga gawarta ba. Buhari ya ce mu ma a sako shi. Gudulo ɗin iyo Buhari magana ya fito i banza. To me zaka ba Buhari? Mutumin da ba shi da gida a Abuja, ba shi da fili a Abuja, mutumin da ya riƙe gwamna a Maiduguri, ya riƙe shugaban ƙasar Najeriya, ya riƙe PTN shekara 4, ko motar 100,000 bai saya ba a kuɗin PTN. Idan Buhari yana da gida a Abuja, Allah kada ya kai ni Kano lafiya. Yanda kake shan fura kake cin dumame, idan ba haka ake yanko Buhari ko za mu rali ya fita ba, Allah ya tsini min albarka. Yanzu ka kalle mu duk abadai. Ka ga mutum shi kadai ina tafiya ya ji kamar kiransa ake saboda talauci. Ko ka ji mutum ina wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe, ba shi da komai a tsakiya. Sai an magana ka na shege a rediyo, ai mu ne yan arewa ma raƙumi ya ci ubansa, duk ba ku ne kuka cuce mu ba. Kuka kibe mu, kuka sa mu abu, kuka jefa mu a bala'i. Algafata malam, wai kaga dan arewa ina ta yace wallahi tallahi duk inda arne yake ina son arne. Mu abin da ya cuce mu ba ma ƙaunar juna. Tinkiya za ka siyo makocinka ya dinga addu'a ta mutu. Ka yi dinki a ce Allah sa kaya ta yaga, ka sai mota a ce irin ta ce ta kashe Iliya. Mu ɗan arewa Idan ba mu cire kyashi ba, in ba mu mutu a bala'i ba, Allah tsina. Idan arne ya kafa kemis ko shago, duk inda ya shekara 5 ya ga ina ciniki, sai ya ɗauko wasu kafaran kamar biyu makiya annabi ya jona su a shagon su ma su yi kuɗin. To talaka, ka bi uwarka, ka bi ubanka, ka bi tafarkin Annabi Muhammadu, ka yi zikirin manzon Allah. Kuma in za ku kuma ƴan gudunmuwar da zan baku, dan yanzu daga Misau nake, ba daga Misau nake local government, zan wuce Kano, na ce bari in ɗan taɓa jama'a. Duk wanda ya tsaya a nan, wanda yake yawan tafiye-tafiye a bana, to ku riƙe bismillah, maganin ya wuce. Saboda yanzu da Allah zai ɗauke mala'ikan mutuwa a banmu da mota, duk sai ta ƙarar da mu. Saboda duk motocin da ake kawowa yanzu ba mu da titinsu. Yanzu akwai wata mota Golf 3 a Indiya, asalin Indiya, asalin motar 'yan Indiya ce. Ka duba ta hauka irin na Kenya, ka duba dai ka tobara irin ta ɗan Kenya, wanda ɗan Kenya in kun gaisa da shi ma sai ya ma wauta. Amma da aka kai motar shugaban ƙasar Kenya, ca'i bai yadda da motar ba. Aka kai ta Kwatano, suka ce ba su yadda ba saboda za ta iya kashe mutane, saboda mota ce da aka yi ta saboda cefane da kai karnuka tirinin. Mu ko da yake Najeriya cin hanci ya yawa, suka ba da kuɗi mai yawa suke shigo da motoci Golf 3. Ka je inda ake gyaran kafa Golf 3, in an cire taya an nuna ma dungulman da riƙe taya, ko dan mahaukaciya ne kai ka san kashe mu take, da kanmu muke kashe kanmu. Yanzu ba ga mota nan Sharon ba, tuwaris algafata mala, wanda notunan chassis ɗinta na gaba 17 bakwai guda uku ne, a haka ake wannan wautar da su. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ku je ku riƙe bismillah, dafa zan warware muku, na baku ita sadaka. Dan yanzu magana ka dinga yawo haka ma bata taso ba, wanda zai tsare ka shi ma neman tsaro yake. Da kai da shi dole ku yi addu'a. Wanda ko baya addu'a nan gaba sai ya nemi addu'a. Baba, ku samu kai a rabu da ku dai. Ina kada ku ban kuɗi. Duk abin da zaka ban Allah ya ban ni, ko kan toman nan bai san mai maula ba. Kai ka damu da duniya, duniyar banza, duk abin da ka mallaka a duniya wata ran sai ka mutu. Yau da karatu zai hana a mutu, ina Malam Isa Waziri? Yau da sarauta za ta hana a mutu, ina Bayero, ina Abdullahi Bayero, ina Sarki Sunusi, ina Sa Usmana na Gwaggo, ina Gwaggo? Yau da iskanci zai hana a mutu a Kano, ina Barau ƙwallon shege? Duk ɗan Kano ya san Barau. Ba a taɓa giredin tsinanne a Kano irinsa ba. Ya taɓa kallon karuwarsa a kwarin Gogau ta Fage. Ya ce, "'Yar iska ce ke?" Ta ce, "Cikakkiya." Ya ce, "To in dai ke tsinanniya ce, yau wace rana?" Ta ce, "Alhamis." Ya ce, "To gobe Juma'a. Yana so ki yi tsirara, ni ma in yi tsirara. Ran Juma'a ƙarfe 1:30 mu hauro da masana mu tafi masallacin sarki." A daren aka je aka gaya wa Bayero. Allah ya ji kansa. Bayero ya ce, "Ku rabu da shi, ba da mu ike ba, da Allah yake." Da gari ya waye, Barau ƙwallon shege haka ya fito tumbur haihuwar uwarsa. Karuwa ta fito tsirara, gashin gabanta a waje, ya buga da masa ya ce hau. Tun daga kwarin Gogau sai da ya zo har ƙofar mata tsirara. Haka Rodi, har Zango, haka Sori ma, har Durumin Iya, har masallacin sarki, haka Bara, har mazauna Tanku, har Tal'udu. Ya karya kwana ibi ta gaban Goron Dutse, ta gaban gidan Malam Isiyaka Rabi, ta kwana Mai Raƙumi, ta kwana Taya, har Gwammaja gidan Malam Aminu Kano. Ya shigo ta garejin Ɗan Buzu, kwana Adaka, Madan Gwarin Sheshe, Yan Kanwa, kwanan Haya, Kuka Kuturu, Tsamiya Mai Dan Wace, kwana Koke, Ƙofar Mazugal, Ujile, Abbatuwa, ya balla IBB Road, ya dawo kwarin Gogau. Yau ina Barau ɗin? Yau in kai ɗan wasan Hausa ne, ina da Mama Sau, Malam Mamma, Alhaji Leko, Doron Maje, Karo da Goma, Tambaya Ɗan Kurma, Barmo, Katakori, Ahmed Yasana Hutsigai, Balaraba ta Kaduna, Kabuwaya, Alaba, Labiba, Furo, Balan Zalke, Bala Muhammad, Yawa ta Kulu, Kaura na Ibro, duk sun tafi lahira. Yau in kai makaɗi ne, ina Shata, ina Ɗan Ƙwairo, ina Sanan Ɗan Ƙwairo, Mamman Duka, Mamman Lando, Sa'adu Bori, Haruna Uji, Alama Kawo, Hassan Waya, Auda na Gwagwa, Ɗan Tsoho Mai Garaya, ina Shago, ina Ɗan Alacin, ina Sula Gurgu? Yau duk kuɗinka ina Sallau Musa, ina